أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الله بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
نعم. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم.
A jiya mun tashi inda Allah subhanahu wa ta'ala yake kashe da dai ga aukawa a cikin irin waɗannan abubuwa na ƙirƙire, musamman ga shugabanni irin Aisha radiyallahu anha da kuma manyan mutane sahabbai irin su Safwan, waɗanda bai kamata a ce irin wannan ta faru gare su ba. Kuma Allah ya mana bayani yake cewa duk wanda ke son cewa a mummuna fahisha alfasha ta watsu ga bayan Allah, to hakika sun samu babban zunubi, lalle kuma za su samu abubuwa lahira wanda suke masu muni. Kuma Allah ya gaya mana cewa kada a bi hanyoyin shaidan. Wannan sa mummunan zato a cikin zuciya, a yi mutanen kirki mummunan zato, to shaidan ne ke sa wannan. Allah ya ce to kada a bi hanyoyin shaidan. Wanda ya bi hanyar shaidan, to shi shaidan yana horo da alfasha da abin ki. Kuma Allah ya gaya mana cewa baicin rahamarsa da faralarsa, to ba wanda zai tsira daga wannan. Da wannan kirkiran da kuka yi wa'annan bayan Allah, to da ba ku tsira ba, da ba a shi tuba ku ba. Kuma aka yi magana kan si sai da na Abubakar radiyallahu anhu da ya rantsuwa ya ce to shi da ba wannan bawan Allah ka ƙara ci da shi Misdahu, to shi da ci da shi kuma har abada bai ƙara ci da shi, saboda ya shiga cikin wannan yanayi. Ba ma shi kaɗai sai na Abubakar ba, akwai da yawa wanda ƴan uwansu suka shiga cikin irin wannan yanayin, suka yanke jaha da su, suka ce to su da su har abada. Daga baya Allah ya ce masu wale afu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Kuma dai Allah ya ƙara bayani ya ce masu jifar muminai gafilai muhsinai, to gaskiya suna cikin azama mai girma. Kuma ranar da in aje ranar kiyama ba wai su za su ba da shaida ba, ƙafafunsu da hannuwansu da bakunan za su ba da shaida a bisa abin da suka aikata. Aka yi bayani aka ce a'a, ba aikin kirki ba aikin banza kawai ake ba da shaida ba, a aikin kirki in mutum ya yi shi da gaɓoɓin da aka yi aikin kirkin da wuraren da aka yi aikin kirkin duk za su ba da shaida a ranar kiyama. A yanzu za mu ci gaba inda Allah ke dai kashedi, kamar wata aya ce wadda ta ƙarshe dangane da irin wannan mummunan aiki da aka yi da mummunan kazafi da aka yi shugaban shugaba Aisha radiyallahu anha da Safwan. Shine Allah ke kashe na cewa ai irin wannan aikin da irin wannan abubuwan Ba na su Aisha ba ne, matan manzon Allah wadda take mutum tsarkakke irin manzon Allah sallama, wanda sunan shi ma Ɗayyibu, yana daga cikin sunan shi Ɗahiru Ɗayyibu, ma'ana tsarkakke, abin tsarkakewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shugaban tsarkakku ma duka baki ɗaya. Sai yake cewa alkhabisatu, batattu, minan nisa'i, daga mata, ai ba irin na manzon Allah ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matan shi ai tsarkakku ne. Alkhabisatu, ai batattun mata masu aikata fasikanci sun tabbata lil khabisina, ga batattun mutane. Duk wanda kaga kamar dai can wata aya can da muka wuto baya yake ta azani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan wa zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik. Ai in kaga mutum matar shi lalatatta ce har tana zuwa tana neman maza, to ai kafa ta gani ta same shi ma din akwai alamu alamun haka tare da shi. Amma irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce matar shi ta je ta irin wannan abun, ai abun bai dace ba. Al khabisatu, batattun mata sun tabbata minan nisa'i, daga mata, minal kalimati, da maganganu ma na banza, ai sun tabbata lil habisi, daga batattun mutane. Da kaga batattan magana tana fitowa wajen wanda ake tare da shi, to ai wurin bataccen yake, shi yasa yake jin wurin bataccen yake jin wannan magana. In kaga bataccen aiki na samuwa, to ai wurin bataccen mutum tare ita ke sa a samu haka. Wannan tana ƙara akkada ƙarfafa magana tare. In kaga mutumin kirki lalatacce, to ai dama tare lalatacce yake, shi yasa ya koyi lalata wurin. Wa dayyibatu wal khabisuna, batattun mutane maza sun tabbata minan nasu, daga mutane sun tabbata lil khabisati, ga batattun mata, mimma zikira, ga abin da aka ambata ɗin nan, daga mata da maza, ko daga maza, daga ayyuka da kalmomi. Wa dayyibatu, tsarkakkun mata sun tabbata irin su Aisha sun tabbata lil dayyibina, da tsarkakkun mutane irin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka tsarkakkan magana da daɗaɗɗen magana ana jin ta ne wurin da mutane tsarkakku. Wa ɗayyibuna, tsarkakkun mazaje sun tabbata irin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbata da ɗayyibata, ga tsarkakkun mata irin su Aisha, mimma zukira, ga abin da muka ambata. Ai abin da ake ji allaiku, abin da ya cancanta ya kamata bil habisi, ga ɓatacce, misluhu, irin shi. In kaga mutum ɓatacce, to ai ɓatacce za a samu tare da shi. In kaga mutum mutumin kirki, mutumin kirki za a samu tare da shi. Wa bi ɗayyibi, shi kuma da aka samu tsarkakke za a samu ɗayyibin misluhu, kwatance shi. Ula'ika, waɗancanan ka wanda muka ambata baya, a ɗayyibu na ɗinnan, wa ɗayyibatu minan nisa'i, daga mata, wa minhum Aisha, yana daga cikin su tsarkakkun nan Aisha wa Safwan da Safwan, mubarra'una, abin kubutarwa ne, an kubutar da su mimma ya ƙuluna, da abin da muka ambata, ake ambata, abin da ɓatattun nan ke faɗa, to Allah ya kubutar da su, Allah ya ce ba su ba. Alkhabisuna ɗin nan su ne ɓatattu, wal khabisatu, da ɓatattu mata, bin nisa'i, daga mata, fihim, cikin su, lahum, akwai gare su, la ɗayyibina, da tsarkakkun nan maza, wa ɗayyibata, da tsarkakkun nan mata, minan nisa'i, daga mata, magafiratun, gafara ta tabbata gare su, wa rizqun karim, da arziki wanda yake mai girma, shine aljanna. Za su samu gafara Allah kuma za su samu arziki mai girma, ita ce aljanna. Wa qad iftaharat Aisha, shugaban Aisha radiyallahu anha ta yi alfahari bi ashiya'a, da abubuwa ta alfahari, minha, shina daga abin da ta yi alfahari da su.
أنها خلقت طيبة.
Ita Allah ya halicci tsarkaka, tunda Allah ya ce at-tayyibatu lit-tayyib, al-khabisatu lil-khabis, wa tayyibatu lit-tayyib. Allah ya ce mata ai Aisha tsarkaka ce, ta ce to ni an halicce da tsarkaka.
ووعدت مغفرة.
Kuma an mani alƙawalin gafara.
ورزقا كريما.
Kuma an mani alƙawalin arziki mai girma wurin Allah. Ko da wannan aya kawai aka sauka kan Aisha, ai ta ishe ta. A ce mata tsarkakka wadda take tare da tsarkakke, su kuma wancan ɓatattu su ke tare da ɓatattu, shi yasa suke magana ɓatinci. Duk wanda ka ji na magana banza, to dama mutumin banza ne. Duk wanda ka ji na magana kirki, to dama mutumin kirki ne. In ka ga mutumin kirki, to tare da mutumin kirki yake. In ka ga mutumin banza, to tare da mutanen banza yake zama. Wannan dai ana ƙara yi mana takidi cewa lalle ne mai ƙoƙari mu haɗa kanmu da mutanen kirki, lalle ne mu nisa da mutanen banza. Dan da ka ji mutum na hidin maganganun banza, to tare da mutanen banza yake zama. Da ka ji mutum na aikin banza, to tare da mutanen banza yake zama, yana gani suna aiki. Ba abinda ba Ba abin da ake saurin ɗauka kamar tare. Mai talimi na ce anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu wa kullu qarinin bil maqarin yakatadi. In kana so ka gane halin mutum, to ba sai ka tambaya ba ka ce wai wane shin ya halin sa yake, wai wane mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki. A di lura su waye abokansa. Da ka lura da abokansa to ka huta tambaya kawai. Irin da ba su yi daidai ba da wannan abokan to da bai mu'amala tare da su. Yes. Yace to in ya zama abokin alheri ne to in ya zama abokin sharri ne ka nisance shi cikin gaugawa. In ya zama kuma abucin alheri ne to ka abucin shi zaka samu shirya. Malama shaykhul islam na cewa, wal mar'u fi dini qarinihi al hamim in salihan fa salihun wa in bahim. Yace mutum yana tare da addinin abokinsa wanda yake so. In abokin mutumin kirki ne shi ma zai zama mutumin kirki. Wa in bahim, in abokin halin dabbobi gare to shi ma halin dabbobin gare. Saboda haka abuta da ita ce magana. Saboda haka shugaban mu Aisha radiyallahu anha tana tare da manzon Allah, shi yasa ta koyi halaye kyawawa wajen manzon Allah. Su kuma wannan su wanda suka shiga cikin a yi mata kazafi, su Hamnatu, su Mistahu, su Hassanu, in ya zo ko da ke akwai wani kaulin da ita Aisha ta tsarkake shi, dan har waƙa ya mata, ya zo ya karanta mata, ya mata kasida ta nuna cewa ai dama shi bai ciki, kuma ta kuɓutar da shi ita Aisha, sai da shugaban Aisha har ya rantsuwa ya ce in ya shiga cikin wannan matsalai Allah ya mai kaza, ya mai kaza ko. To kuma Aisha ta kuɓutar da shi ta ce baya ciki shi Hassan. To kuma tunda ta ce baya ciki ai kaga shi kenan ko. Kuma ma akwai ce ciki dai ta yahe mashi ƙwarai da gaske insha Allah. To da yake cewa Aisha ta yi alfahari a bisa wannan bayanin in ka diba cikin sharhin waga da ta harar Aisha, Aisha ta yi alfahari bi a shaya'a da abubuwa ba ma wannan wanda ta ambata ba, shi mai Suyudi ya dan kawo su ne yan kima, to shi mai sabon ya faɗaɗa su. Ga sanan minha shina daga abin da Aisha ta yi alfahari da shi, anna Jibril alaihi salam, mala'ika Jibril alaihi salam
أتى بصورتها.
Shi ya zo ma manzon Allah da surarta.
في سرقة حرير.
Cikin giko na alhariri.
وقال.
Ko a ce takarda ta alhariri aka zo manzon Allah da hotonta. Wa kala ya ce
هذه زوجتك.
Wannan matarka ce.
ويروى.
Aka ce ka biɗe ta inda take, to ita ce matarka za ka aure ta. Ya ba da aka ce abinci kuma yau wannan yarinya ki gidan wace ce mai wannan hoton? Aka ce ai dai abokinka ce sai na Abubakar. Ya biɗe ta wurin sai na Abubakar, sai na Abubakar ya aura mashi ita. Wannan ya faru lokacin da shugaban mu Hadija ta rasu. Manzo Allah sallallahu alaihi saboda Allah ba shi haƙuri ma, sai aka aiko mai ma da hoton matar da zai aura daga wajen Allah. To kaga wannan ai ba karamar girmamawa ce, a ce Allah ya aiko da hoton ki aure ki. Kwarai ko ai abin ya isa. Wayarwa an ba do labari.
أنه أتي بصورتها.
An zo da hotonta ne
في راحته.
Cikin tahin Jibrilu aka gwada manzon Allah.
ومنها.
Shina daga daraja Aisha.
أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يتزوج بكرا غيرها.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai auri wata mata a budurwa ba sai shugaban mu Aisha. Duk matan da manzon Allah ya aura to zawarawa ne. Hasali ma ita shugaban mu Khadija wanda ya fara aure yana ɗan shekara 25, ita na ɗan shekara 40 da wani abu sannan ya aure ta. Abin da ya sa za ka gane cewa manzon Allah duk auren shi ba na sha'awa ba ne. Wanda zai aure mace tana shekara 40, shi yana shekara 25, ai ka san ba sha'awa ta sa aka yi wannan. Ka san dai akwai dalilan da sa. Bare ma in ka zo Saudatu, ita ma lattijiya ce aure ta bayan Hadija. Duk matan da Annabi ya aura wasu ma sun girme shi ya aure su, kuma duk akwai hikima cikin auren, ba haka na aka yi auren ba. Kowane aure an yi shi ne saboda yanzu kaman diyar Sayyidina Abu Sufyan wanda muka yi magana kwanakin baya, mijinta ya rasu, can tana wurin bakunta, kuma ita in ta dawo gida za ta dawo wajen babanta Abu Sufyan. To kaga in manzon Allah bai aure ta ba, kaga za ta samu matsala. Sai manzon Allah ya aure ta, sai gashi ya jaza babanta ma ya musulunta. Akwai Juwairiya da muka yi magana ran nan, ta Juwairiya din. To da aka aure ta sai ya zamana cewa duk mutanenta ma albarkacinta, duk mutanenta sun dawo sun musulunta albarkacin wannan. To haka manzon Allah duk auren da za a yi to akwai dalilin da yasa. Akwai wasu littattafai ma da aka rubuta akan hikima cikin aurace-auracen manzon Allah. Duk matar da manzon Allah ya aura ba haka ne aure ta ba, aure ba ne na sha'awa, aure ne na makaranta, aure ne na ita kuma wannan ɗaya Abubakar ce, ko dan manzon Allah, ko dan abin da ya ma Abubakar, abin da Abubakar ya ma manzon Allah, manzon Allah ya aure ɗaya shi.
Ita kuma Hafsatu, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi shi ma ya aure ta ne saboda wasu hikimomi. Lokacin da mijinta aka kashe shi wurin yaƙi, sai Umar ya zo wurin Abubakar ya gaya mai, ya ce Hafsatu ta gama idda, ya kamata ka zo ka aure ta, ina son ka aure ta. Sai Abubakar ya shigo ƙyale shi, bai ce mai komai ba. Shi ma Usman ya zo ya gaya mai, ya ce Hafsatu ta gama idda, ka zo ka aure ta a Usmanu. Malamai sun ce in ka ga mutum mutumin kirki ne, kana ganin alamai mu'amala da shi akwai alkhairi, ka je ka kai diyarka, ka kai tallata wurin shi dan ya aure ta. Dan ya aure ta ai ba ƙaramin alheri ba ne. Kai ka zama surukin wani ma ai ba ƙaramin alheri ba ne. Wani aure diyarka ka samu jikoki gidan wannan ai ba ƙaramin alheri ba ne. To saboda haka sai Umar ya kai ma Abubakar magana, bai magana ba. Sai kai karasu wajen manzon Allah. Nema Usman magana kan Hafsatu bai ce komai ba. Nema Abubakar magana bai ce komai ba. Har ma gwanda Usman shi ya ce mani, ya maida mata magana ma, ya ce saboda matan shi ta rasu yanzu shi aure shi ko Abubakar sai ya shiru ya ƙyale ni. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ba shi amsa, ya ce to ba damuwa, shi Usmanu zai auri wadda tafi Hafsatu. Ka gane ku? Kai kuma wanda ya yi Usmanu ya yi Abubakar zai auri diyarka. Ka gane ku?
Na'am.
Shi Abubakar sai ya ce, sai manzo Allah ya ce ni ke buƙata ta, ni zan aure ta.
Allah.
Ka gane ku? Shi kuma Usmanu zan bashi diyata. Dama sannan ya shi guda ta matar shi wanda ya aura mai ta rasu. To sai aka ba Usmanu ya uwarta, shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi aure ta. Ya ce kun kada ka je ka ce Abubakar ya ce mana ka ce mani in zo in aure diyarka Hafsatu. Ni manzon Allah a matsayin yana shawara da ni, aka ga abokin shi ne ko? Ya isa mai magana. Ya ce yayi man magana Hafsatu, ya ce yana magana ta, yana dan tada magana ta. To yanzu in nema in na ce in aure ta, annabi ya ce mani yana ta aure ta, in zo in ce mani zan aure ta, ai kaga bai dace ba. Kuma manzon Allah bai shiga da shawarar nan ba, in gaya ma in ce kai shakurumin ka annabi zai aure ta. Ya ce ai na tona auren, na tona ma asirin manzon Allah. To kaga ya auri, tunda ya auri ya sayyidina Abubakar, kaga ai ya kamata ya auri ya sayyidina Umaru, dan shi ma Umar ya ji daɗin wannan mu'amala ko? An auri ɗaya ta Abubakar, haka suke gaban manzon Allah tare. Kowane a faranta mai, tun da ya aure ta Abubakar tana cikin gida, ai kuma ya kamata a aure ta Usmanu ko? Oh, ta Umar. To kuma saboda husnul mu'amalati an ba Usmanu diya, to shi ma Aliyu a bashi mana.
Allah.
To kaga sai su huɗu duka baki da suka kulle suka musu da kan manzon Allah. Wannan su biyu ya ba su, wannan su kuma biya aura wurin su. Insha Allah. Ya ba Aliyu, ya ba Usmanu, ya ba Umar, ya ba shi Abubakar, ya ba shi. To kaga wannan ko wannan hikima aka tsaya wannan ai ta isa. To ita Aisha aka zo manzon Allah da surar ta ya aure ta wahiya. To mu je.
Na'am, wa minha.
Shina daga gare ta dai.
Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama lam yatazawwaj bikran ghayraha.
Manzon Allah bai auri wata budurwa ba cikin matan shi sai ita.
Wa qabila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi hijriha.
Kuma an anshi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin ɗakin Aisha.
Wa fi yawmiha.
Kuma ranar aikinta.
Wa dufina fi baitiha.
Kuma aka rufe shi cikin ɗakinta. Ka gane ko?
Na'am.
Abin da ke hujiraha, tana rungume da manzon Allah. Tana cewa baina sadari wani hari. Tsakanin kirjina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tana rungume da manzon Allah, manzon Allah ya cika. Kaga wannan ma kai ba ƙaramin abu ne ba ko? Ta ce wannan abu kuma ranar da take aiki. Dama sadda manzon Allah bai da lafiya, rashin lafiya da ya ajali a ciki. To dama shi manzon Allah bai da ɗaki na kansa, ɗakin matansa yake zuwa, radda wadda ke aiki sai da ya kwana ɗakin ta. To da ya bar ɗakin Aisha, da ya bar ɗakin Aisha koma ɗakin wata, sai ya riƙa cewa to gobe kuma sai ina zan koma? Ta ce gobe sai ɗakin wance. To da ya je can sai riƙa cewa gobe kuma sai ina? Ka gane ko? To sai ya ji an ce za a dawo ɗakin Aisha, sannan hankalin shi ya dawo ya natsu.
Allah.
To sai da matan suka fahimci haka, sai suka ce to ya Rasulullahi, mun yi haƙuri duka baki ɗaya, kai tsaya kai jiya ɗakin Aisha.
Allah.
To sai manzo Allah ya ce to alhamdulillah, sai yadda haka nan. Ka gane ko? Ita Saudatu ma saboda tana son ta ƙara samun shiga wajen manzon Allah, ita wannan Saudatu ma, to da ta ga dai irin yadda Aisha take da shiga wajen manzon Allah, sai ta ce ya Rasulullahi, ni na yaha kwana na, na yaha aiki na, na ba Aisha. Maimakon ka riƙa kwana ɗaya wurin Aisha, in ka je sai kai kwanan Aisha kuma kai kwana na wurinta.
Ni ka banni dai in zan na wurinka, in Allah ya kai ranar kiyama in zan cikin matanka. An gane ko?
الله.
Sai manzo Allah ya ba mata, ta ji daɗi ƙwarai da gaske.
نعم.
To dama ko mu a fiqihu, malaman mu na fiqihu sun yadda in kana da mata huɗu, to da wata take ta larura, kai kuma kana so ka kwana ɗakin ta, tana da uzuri ko haila ko jinin biki, to ta iya cewa ta ba wance kwanan nata, lafiya lau ne. Ta iya cewa kai kuma in kuma kai ta ba, to ka iya ta duk inda kake so. In kuma wance ta ba, to ta iya ba da, kuma ta samu ta ba da ta zo ta ansa, ta tare kyautai.
مم. مم.
Kamar yanzu ta ce na ba wance kwanana, to ta ba da kwanana da sai ta ji ana ta hira, ana ta arerewa cikin ɗaki, sai ta bubbuga ta ce mai gida ta so ka dawo nan na fasa. To wannan ta iya yin haka ƙwarai da gaske, ta ba da kuma ta zo ta kwaci, ka gane ƙwarai. Kuma ka iya cewa kwana na ne mai gida, ka iya saye nawa za ka saya, ka ba ta kuɗi ka tai duk inda kake so. Wannan duk shari'a ta yadda.
نعم.
Masu fiqhu duk sun yi wannan bayanin, hususan mai muhtasar da yayi wannan bayanin ƙwarai da gaske. To saboda haka ita Saudatu ta ba Aisha kwananta saboda haka ƙwarai da gaske.
مم.
Kuma manzon Allah ya rasu da take aiki, kuma man aka rihe manzon Allah cikin ɗakinta.
مم.
Lokacin da manzon Allah ya yi wafati, dama ɗakin Aisha ya wafati, sai aka yi takaddama, shin ina za a rufe shi? Wasu suka ce a maida shi Makka, can can ne garinsa na asali. Wasu suka ce kai, ai lamarin manzon Allah ya wuce a ce a maida shi wani wuri, a bari yadda Allah ya aiko aka ɗauki Annabi Isa alaihi salam aka maida shi sama cikin mala'iku, shi ma a bari mala'iku za su su ɗaukai.
مم.
Ka gane ku? Su ɗaukai. Sai na Abubakar ya ce, na ma jiya mun yi magana, mun ce duk wata magana da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai magana ce to sai Abubakar ya ce ya ji manzon Allah ya ce kaza. Sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk annabin da ya rasu to daidai inda ya rasu nan ake rufe shi.
مم. الله.
Saboda haka cikin wannan ɗakin inda ya rasu, ɗakin Aisha, to nan za a rufe shi. To kuma nan aka rufe shi ɗakin Aisha radiyallahu anha.
الله. الله.
Lokacin da babanta ya rasu, shi ma sai na Abubakar sai ya ce yana son a kawo shi kusa da abokin shi da Allah a rufe shi, aka rufe shi ma nan wurin. Lokacin da Umar aka so kai da shi, Umar kashe shi aka yi, da aka kashe shi, to da ya tabbatar da cewa mutuwa za yi, an ba shi abin sha ya sha, sai ga abin shan ya fito ta wata ƙofa, ya tabbatar da an zartar mai da makasa. Sai aiki ɗan shi Abdullahi ya ce da Allah je ka tambayo mani Aisha, ka ce ina neman izini in na rasu da Allah a kawo ni kusa da ƴan uwana abokaina a rihinin ɗakinta, in ta yi izini ka zo ka gaya mani. Yana hango Abdullahi ya dawo daga wajen Aisha, sai ya ce a tada ni zane, a tada ni zane. Ya ta ce, ya ta ce? Ya ce ai ta yi izini, ta ce a kawo ka. Ya ce wallahi yau duniyan nan ba abin da na fi so kamar in samu wannan abu, a ce an rihe ni yau gani ga manzan Allah, to abin da na fi so cikin rayuwa ta kama ai guri na cika.
مم. مم.
Aisha ta ce da dai ni ke son wurin, amma tunda ya ce yana so na ban mashi. Aka zo aka rufe shi. Wai haka iya zini fa da aka rufe manzan Allah ba tashi ce daga ɗakin ba ta kuma wani ɗaki, nan take cikin ɗakin fa, cikin ɗakin take zaune.
مم.
Ita shugaban Aisha din tana cikin ɗakin, kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ciki. Wata mata wata ran ta zo ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana buɗe mata ta duka tana ziyara tana ziyara, kawai sai ta shede, ma'ana sai ta rasu.
مم. مم.
Aisha ta taso ta taso, Aisha ta ji shiru, sai ta taba wai ya aka ne, sai ta rasu.
مم.
Ta ce mutuwa yanzu daga shigowa sai a mutu, ka gane ko?
مم.
To ai ko kai ko ta zo inda ya kamata a mutu ko?
مم. مم.
Ta zo nan wurin kabarin manzon Allah ta rasu. Aisha ta ce da ina mamakin dan uwana Abdullahi, an ce man ya rasu, ina mamaki. Yau ai wannan mutuwar ta wannan ma sai ta yi ban mamaki.
مم.
Nan kabarin dan kabarin ne yake kuma nan take. Lokacin da aka kawo Sayyidina Umar, sai Aisha ta ce to da mijina ne da babana, to amma yanzu an kawo Umaru, shi Umaru ba mijina ba ne ba ubana ba ne, to dole sai na riƙa sa riguna, ina sa hijabi.
مم.
Kaga wannan ya nuna ma cewa ashe duk mu'amalan nan da ake tana tare da su, take cewa dole ta riƙa sai ta riƙa suturta jikinta sosai.
مم.
Ta ce tunda muharrami ya shigo a cikin ɗaki, ka gane ko? To ashe kaga cikin ɗakin ta zan yan makwabta na buga kusa, sai ta aika masa ta ce wai ku ba ku san ko ana kawo wani turki ana ɗan kwankwasa bango.
مم.
Ta ce ba ku san manzon Allah na nan cikin ɗakin ba kuke buge-buge da kuna buga bango kuna wani abu haka.
الله أكبر.
Kaga duk tana nuna ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda hadisi suka tabbata shi cikin kabarinsa hayyin ne ko?
مم.
Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabili amwatun bal ahya'un inda rabbihim.
مم.
Ɗakin aka rufe ta.
نعم. وكان ينزل الوحي عليه وهي معه في اللحاف.
Wani ɗan uwanmu ya tambayi wani ɗan uwanmu, ba zan yi da su wasu su da baki idan ya ji da zai gane ko wane ne. To shi suna tare da shi Makka, shi tare da suka Makka, ka gane ko? Sai ya ce, ya tambaye ce nan ne, nan yana tambaye shi ya ce nan ne manzon Allah yake, nan ne. Ce to nan makabarta ce ko ya ce a nan ne, ai ɗakin matar shi ne aka rihe shi da ya rasu. Ɗakin matar shi ne, ce ɗakin matar shi ne. Allahu akbar. To shi kenan da suka je Makka, suka je wannan barrai dan hilin nan da inda Ka'aba take ko? To sai shi ma sai ya ce nan kuma nan ne ɗakin Allah ko? Ya ce ya ce to shi ma ɗakin matar shi ne ko? Ko shi ma tunda manzon Allah na can cikin ɗakin matar shi, to shi ma nan ɗakin matar shi ne shi ma? Ya ce a shi Allah ya bai da mata, ɗaki ne ko aka gina shi. Saboda ka shi Allah ai lam ta hadha Allah min walad wa ma kana min ilahin ko?
نعم. وكان ينزل الوحي عليه.
Aike ya zan yana saukowa gare shi.
وهي معه في اللحاف.
Shi tana tare da shi cikin mayahi ɗaya. Aisha ta ce duk cikin ku matan manzon Allah, duk wanda yake tare da ita to mala'ika bai zuwa, amma ni muna cikin mayahi ɗaya da shi lulluɓe sai mala'ika ya zo. Har ma mala'ikan ya ce ina a ce mata ina gaishe ta. Ka gane ku? Aisha, Jibril ya ce ina gaishe ki. Ita kaɗai ta samu wannan karama.
ونزل براءتها من السماء.
Kuɓuta ta sabko daga sama. Ai gashi nan mun karanta wajen aya 18 an ta karantawa tun wajen kwana 4 zuwa 3.
وإنها
Wa innaha ibnatu Siddiq, kuma ita ɗiya Abubakar Siddiq ce.
خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Halifan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
وخلقت طيبة.
Wanda yake lamba ta biyu ba ga manzon Allah, shi ke biyo manzon Allah wajen daraja. Wa khuliqat, kuma an halicce ta ɗayyibatan tsarkakka, wa alhabisa wa ɗayyibatu li ɗayyibina wa ɗayyibuna li ɗayyibati.
ووعد المغفرة.
Kuma an mata alƙawarin gafara.
ورزقا كريما.
Wa rizqan karima, da arziki mai girma.
وفي القرطبي.
Ya zo cikin tafsirin Qurtubi.
قال بعض أهل التحقيق.
Wani daga ma'abuta tabbatarwa ya faɗa.
أن يوسف عليه الصلاة والسلام.
Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam.
لما رمي بالفاحشة.
Yayin da aka jefai da alfasha.
برأه الله على لسان صبي.
Wasu tabaka lababa wa qaddar qamisu min duburin fa alfa ya sayyida haladal ba ko qala ma jazaa'u man arada bi ahlika su'a illa an yusjana aw azabun alim. Qala hiya rawadanni an nafsi wa shahida shahidun min ahliha. To wannan shahidu min ahliha din shine dan jariri ne. To shine kuɓutar da ita. Shine kuɓutar da shi a bisa bara'ar jariri.
على لسان صبي في المهد.
A bisa halishan jariri wanda yake cikin zanen goyo.
أن مريم.
Ita kuma Maryama.
لما رميت بالفحشاء.
Yayin da aka jahe ta da alfasha, ya huta Haruna ma kana abuki mar'a su'a ma kana tummuki bagiya. Allah ya ce fa asharat ilai.
برأه الله.
Qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya? Qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubaraka, gashi nan dai. Aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya barran bi walidati wa lam wassalamu alaihi.
نعم.
Duk dai Allah ya kuɓutar da ita bisa harshen ɗanta Annabi Isa alaihi salam.
نعم. برأها الله على لسان ولدها عيسى عليه السلام.
Ala lisani waladiha Isa alaihi salam, sai Allah ya kawo bara'arta, shine kawo kubutarta a bisa harshen Annabi Isa ɗanta alaihi salamu alaihi salam.
نعم. وأن عائشة.
Ita kuma Aisha.
لما رميت بالفحشاء.
Yayin da aka jehe ta da abin da aka jehe ta da ita.
برأها الله بالقول.
Sai Allah ya kuɓutar da ita da faɗa.
فما رضي لها براءة صبي ولا نبي.
Allah bai sa wani yaro ya kuɓutar da Aisha ba, ba wajen annabi aka sa kubutar ta ba.
حتى برأها الله بكلامه.
Har Allah ya kuɓutar da ita zancen shi.
من الكذب.
Daga wannan ƙazafi. Da wannan buhutani.
والبهتان. انتهى.
Ya ƙare. An tambayi Maulana Shehu Ibrahim, wani wanda ba musulmi ba, yake cewa yana magana, ya tambayi wasu, yake cewa wai mata annabi mu, annabi alaihi salam, mu mata annabi ma da har jifa ta an taɓa yi mata kaza, an taɓa jifa ta ana zarginta, mata annabi ma zarginta ake. Sai Maulana Shehu Ibrahim ya ce Ya ce ai ba wai ita aka fara zargi ba, matan da aka zarga ai guda biyu ne. Ka gane ku? Ya ce matan da aka zarga guda biyu ne. An zargi mata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma an zargi uwa Annabi Isa. To amma cikin wanda aka zarga din sai ɗaya ta haihu, amma ɗaya har ta rasu ba ta haihu ba. Ka gane ku? Kawai shi kenan sai ka gama an Shi wanda yake magana Kirista ne.
Allah.
Wai ai an zargi mata Annabi mu. Ya ce ai matan da aka zarga din guda biyu ne. Kawai yana hidda magana sai ce ai matan guda biyu ne da aka zarga. Ɗaya an zarge ta ta haihu, ɗaya ko an zarge ta amma ba ta haihu ba. To a zarge ya kama na wanda ta haihu ko? To an ba zargin ta ake ba, amma dai in mutum zargi zai to ai wadda ta haihu dai ita ta haihu zargi ya kama ko? Kwarai da gaske. To ita shugaban Aisha radiyallahu anha gaskiya tana da darajoji masu yawa, kamar yadda muka yi bayani ran nan akwai ɗan talhisi da muka yi kan darajojinta. Ana ce mata uwa Abdullahi. Dan zaka je ko cikin hadisi ka zo ana cewa ummi Abdullahi. To dan Abdullahi din, Abdullahi din gashi yanzu mun ce bata haihuwa ba. To Abdullahi ɗanta ne, ɗan ƴan uwata ne, a bani sunan nata. Asma'u. Yawa, to shine sai ta ce to ya Rasulullahi, kowane ana mai alkunya, ni ko ban da alkunya da za a yi mani, to ya kamata a yi mani? Ana ce mata Ummu Abdullahi, kuma kamar da ya bayani ma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bikira, kuma manzon Allah sallallahu alaihi ya ce in ana neman riƙon addini to a riƙe shi wurin Aisha. Duk abin da ya zo da shi. A wata ruwaya ya ce a riƙi rabin addinin ku wajen Aisha. A wata ruwaya ya ce ku riƙi sulusainin addinin gurin Aisha. In an kasa addini guda biyu, to kishin ilimin addinin duka baki ɗaya kishi biyu to yana wurin Aisha baki ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wata rana aka tambaye aka ce cikin mutane wa ka so ya Rasulullahi? Sai ya ce Aisha. Karbu ana tambaye shi wai cikin wa ka so cikin mutane? Sai ya ce Aisha. Aka ce a cikin maza muke cewa, sai ce Abubakar. Duk kaga magana ta kare wurin Aisha ne. Sai duk magana ta taru wurin Aisha kenan. Ya ce wa minar rijali ya Rasulullahi? Ya ce Abuha. Ka gane ku? Baban Aisha shi aka hiso. Hakim ya faɗa cikin Mustadrak yake cewa in ka ɗauki rubu'in abin, rubu'in hukuncin shari'a, in ka kasa hukuncin shari'a duka baki ɗaya da manzon Allah ya zo da ita, to an samu kashi huɗu wurin Aisha radiyallahu anha. Abu Musa al-Ash'ari babban sahabin manzon Allah ne, yana cewa mu sahabban manzon Allah lattijai ba wani abin da ya rikice mana daga ilimi in mun je wurin Aisha sai mun same ta. Wata rana abin da yasa wata rana ita tana taimaka manzon Allah, manzon Allah yana fama da maza nan waje, ita kuma can mata in abu ya zo aka zo ita ake tambaya, in aka tambaye ta abin bai zo aka zo a tambayi manzon Allah. Wata rana wata mata ta zo kamar yadda zo cikin Bukhari tana tambayar manzon Allah kan hukuncin.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا